Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Mayya ce, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. To bayan mutanen gari sun bar gidan mai gari sun koma zuwa gidajensu. Maganar gwamma ga tsuguman Mayya ce kawai ya bazu ko'ina a cikin garin Gumi. Mata da ƙananan yara suka tsorace da rikicewa, wasu ma babu abin da suke sai kuka da zubar da hawayen baƙin ciki cikin tsoron mutuwa. Gashi babu halin mutum ya ce zai gudu ya bar garin ya yi gudun hijira. To ganin hakan ne ya sa mutane suka rage yawan fitan dare. Ko irin gungun nan da samari da kuma dattawan gari ke yi cikin dare suna fira yanzu babu shi, saboda kowa yana tsoron fita ya gamu da gwamma mayya. Saboda kowa yana tsoron masifar gwamma mayya ta cinye mutum a banza babu mai cetonsa. Umaru mafarauci shi kaɗai kawai ke iya fitowa cikin dare, yana yawo ne domin farautan gwamma mayya. Kullum kullum yake fitowa neman ta, amma har yanzu shiru, Allah bai bashi ikon kama ta ba. Domin duk yawon neman ta da yake yi, tana ganin sa a cikin madubin tsafinta. Idan ta ga yadda Umaru dan Sale mafarauci yake yawon neman ta, kamar yadda mafarauci ke neman naman daji, sai ta bushe da dariya sosai ta ce ha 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 ha. Umaru kenan. Ba za ka iya kama ni cikin sauƙi sosai ba, sai ka sha baƙar wahala kafin ka kama ni. Sannan kashe mutane yanzu na fara, babu uban da ya isa ya hana ni cin naman mutane da na aljanu duk duniya. Kafin na mutu sai na bar muku tarihi da har abada ba za ku taɓa mantawa da ni ba. Sai na shayar da ku ruwan guba da baƙin cikin da zai kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Babu gudu, babu ja da baya, wannan alƙawari na da na ɗauka a raina kuma sai na cika sa, sai na cika sa. Haka dai take ta yi maganganu iri-iri daban-daban na ɗaukan fansan jinin mahaifiyarta. Saboda ita gwamma, duk da mutane sun gano ita maiya ce, bai dame ta ba, sannan hankalinta kwance yake, lokacin ne ma ta ƙara kaimi wurin cin naman mutane da aljanu. Mutum sai yana zaune cikin kasuwa ko majalisarsu, a kira su a ce ‘yarsa ko ɗansa ko wani ɗan uwansa ya mutu. Kullum safiyar Allah idan gari ya waye sai ta kashe mutum kusan 10 ko fiye da haka. Ganin mutuwar da ake yi ne yasa mai gari da sauran mutanen gari suka fita hayyacinsu, tsoro, tashin hankali, fargaba, duk su ne tare da su a kowane lokaci. Umaru ma abin yana matuƙar damunsa na yadda gwamma take shan masarsa ya kasa kama ta. Amma sai sa a cikin zuciyarsa duk daren daɗewa sai ya kama ta, sannan komai ɓoye-ɓoyenta da sihirinta tabbas wata rana dubunta sai ya cika. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 11 na safe, bayan gwamma ta share gidan gaba ɗaya tsaf, da yake Sule a nan yake kwana cikin gidan koyaushe. Suka yi wanka tare, sannan ta yi musu breakfast na tea da biredi suka karya. Bayan sun gama karyawa ne kowannensu ya shirya cikin sabbin kayansu mai kyau. Sannan Sale da Gwamma suka zo har bakin ƙofar gidan za ta yi masa rakiya. Suna zuwa bakin ƙofar, Sule ya dube ta cike da so da kuma yaudara ya ce, "Farin cikin rayuwata, me kike buƙata na kawo miki idan zan dawo in siyo miki?" Gwamma ta yi murmushi ta ce, "Zuma na, ka siyo min kifi marar ƙarni da lemo da ayaba, sannan ka biya wurin iya abu mai sai da langabu ka siyo min shi." Duka ina ki saka wa'innan abubuwan da kika lissafo? Mata dai akwai ku da son cin daɗi da kuɗi, cewar Sule cike da zolaya da wasa. Gwamma ta harare sa da wasa sannan ta ce, "Duk a cikin ciki na zan saka. Kai dai ka siyo min, babu ruwanka. Muradinka dai, kada na ƙi ci, ya ɓace lalace. Ai kuma za ba ku son daɗi, sai ɗaci." Ke, ni ban iyawa da masifarki, wasa nake yi miki. Zan siyo miki duk abin da kike buƙata gwammata. Ai bai san yadda nake son ki ba, saboda haka ki daina shakku akan komai, zan siyo miki. Cewar Sule cike da matuƙar lallashi da daɗin baki. Gwamma ta ce to na ji, yanzu dai kai magana mai ma'ana sosai. Sule ya ce to ni dai yanzu zan wuce sai na dawo ko? To, sai ka dawo. Bata karasa maganar ba sai ga Lawali ya yi musu sallama. Sule ya amsa masa cike da fara'a da murna sosai yayin da Lawali ya dube sa a tamke. Ya tamke fiskar nan alamar baya son magana da Sule. Sule ya hango ƙiyayyarsa a cikin idanun Lawali, saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ya ja kafafunsa ya wucewarsa zuwa inda zai je. Gwamma kuwa tana ganin irin kallon da Lawali yake yi wa Sule, dole ita ma ta sha masa toka tare da yi masa jagora zuwa cikin gidanta. Suna shiga cikin gidan ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa tare da kawo masa ruwa mai sanyi a cikin jag. Lawali ya zauna saman tabarman tare da yin bismillah sannan ya dube ta duba na fahimta da nutsuwa ya ce, "Yaya Gwamma, mun yi ne lafiya? Ya bayan rabuwa?" "Lafiya ƙalau, bayan rabuwa kuma ai ka san inda nake baka neme ni ba. Sai yau ka tuna da ni? Ashe dai naka naka ne duk yanda ya kai ga lalacewa." Cewar Gwamma cike da jin haushin maganarsa. Lawal ya ja dogon numfashi ya ce, "Allah Ubangiji huci zuciyarki yayi Gwamma. Ni ba tashin hankali kawo ni wurinki ba, magana ce mai matuƙar muhimmanci da amfani ya sanya na zo gare ki. Sannan kuma ai na san hannunka ba ya taɓa ruɓewa, ka yanke ka yasar. To, Ina sauraron ka, me yake tafe da kai? In ji Gwamma. Lawwal ya nisa ya ce, da farko dai ina son komai zaki yi a duniya ki sanya tsoron Allah a zuciyarki. Sannan duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa, ya san Allah Ubangiji yana ganin sa ko da a lulluɓe yake a cikin rami. Shaidun duniya su ne shaidun lahira. Yayi Gwamma, ki aikata alkhairi komai karancinsa a rayuwarki. A rayuwarki ta duniya, ki guji aikata masha'a komai karancinsa. A matsayina na ɗan uwanki, kuma ƙani a gare ki, ya zama dole in sanar da ke gaskiya ko da za ki ji haushi na ki tsane ni. Ko da hakan zai zama silan ɓacin ranki, abin da kike aikatawa a cikin garin nan ba daidai ba ne, bai kamata ba. Sana'ar maita ba ta dace da ke ba, ko ina a cikin garin nan maganar ki kawai ake ana cewa maiya ce. Sannan abin takaici da bakin ciki a cikin rayuwa. Gashi yanzu na gani da idona har namiji ke kawowa cikin gidan nan kuma kuna aikata abin da kuka ga dama. An sha kawo min gulma da jita-jita amma ban taɓa yarda gaskiya ba ne sai yanzu. Ki ji tsoron Allah domin ina guje miki yin mummunan ƙarshe. Duniya baki ji daɗi ba, haka ma lahira baki ji daɗi ba. Gwamma ta harare sa tare da jan mugun tsaki. Sannan ta ce, ka gama tsohon munafiki, wato an turo ka ne domin ka zo ka ci mutunci na ko? Wallahi baka isa ba, ka ji kaɗan, ɗan ƙarami da kai. Lawali, maita kuma yanzu ne na fara, ba kuma zan daina ba. Duk uban da zaka gaya wa, in ce ka gaya masa, ba na tsoron kowa a ciki kuwa har da kai, shege wanda bai san ɗan uwansa ba. Lawali ya yi huci mai cike da takaici da bakin cikin Gwamma, sannan ya ce, alal haƙiƙa, na ƙara tabbatarwa wanda ya yi nisa baya jin kira a cikin aikata masha'a da mummunan ɗabi'a. Daga faɗin gaskiya a yau shine zaki ci mutunci na ki nuna min ni ban isa in gaya miki gaskiya ba? Allah Ubangiji ya shirye ki, ya sa ki gane gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Ai ni a shirye nake, kuma kowa shiryar Allah yake nema ba na mutum ba ehe. Mai ta ce kuma da zina ba zan daina ba ko da mutum zai faɗi ƙasa ya mutu ne har lahira, cewan Gwamma cike da jin haushin maganarsa da bala'i. Lawal ya ce, ya yi miki kyau matuƙa, duk da dai abin da kike yi bayi da kyau. Allah yana sama yana kallon ki kuma shi zai musu sakayya tun daga nan duniya. Ina ƙara tabbatar miki muddin baki daina aikata mugun ayyuka ba, ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Kar yayi kyau din, ina ruwanka idan har na yi mummunan ƙarshe, to idan aljannan taka ce, ka hana ni in shige ta. Kuma tun yanzu, ka zo ka sa in yi mummunan ƙarshen marar mutunci wawan banza dolo wanda babu tunani da nazari a cikin kansa, in ji Gwamma cikin takaici da haushi. Lawal ya tashi tsaye yana cewa, to tun da ba kya jin nasiha na ƙyale ki. Ki je ki ta aikata abin da kika ga dama, babu abin da ya shafe ni. Yana karasa maganar yayi tafiyansa ba tare da ya tsaya sauraron irin martanin da za ta mayar masa ba. Aikin banza yi makarin makwabta wanka. Kai har ka isa ka ce za ka so ka yi min wa'azi ko nasiha? To wallahi ka kiyaye ni, idan ba haka ba, bar ganin uwar mu ɗaya uban mu ɗaya zan iya kashe ka in cinye naman ka ɗanye. Kuma babu mai yin komai, babu mai ja da ni Gwamma mayya. In ji Gwamma ta kama sambatu tana zage-zage da cin mutunci da tozarci. Baba Labba ne zaune da Innatani suna fira cike da matuƙar farin ciki da nishaɗi sosai. Saboda su yanzu alhamdulillahi babu abin da suka nema suka rasa. Komai su Sagiru kawo musu suke yi. Na dangane da kayan masarufi da kayan makulashin abinci kala-kala suke yi, ga buhun shinkafa, masara, wake da dai sauran kayayyakin abinci. Wani sai ya tadda wani bai ma ƙare ba, nama sai sun ture ga kuma kayan marmari kala-kala. Innata ne da karkace baki ta ce, mai gida, ashe dai Gwamma ta zama katsurguman mayya. Shi yasa ran nan ta zama macijiya ta koro ka daga gidan yayanka. Baba Labba ya ce, ai ke wallahi lamarin akwai ban mamaki da ban al'ajabi da mai gari ya gaya mana. Ba ki ga irin yadda mutane suka yi rikicewa suna hawaye ba, wai ashe ta zama babbar mayya, ta fi ma uwarta shahara. Ai Allah ya sa kana da sauran kwana a gaba, da yanzu kuma macijiya ta laƙume ka zama guda. Ni wallahi abin har mamaki yake bani, wai cin naman mutane take yi. In ji Innata ne tana kallon Baba Labbo tana masa dariyar keta. Baba Labbo ya ce haka ne gaskiya, da yanzu ina cikin kabari kwance. Ai ni yanzu ko bakin ƙofar gidan nan ba zan iya ƙara kiftawa ba saboda in tsira da rayuwata. Innata ne ta bushe da dariya sosai ta ce, mai gida akwai ka da tsoron bala'i. Ai boye-boye baya maganin mayu saboda ko ina kake suna ganin ka. Addu'a dai ita ce maganin mayu kuma takobin mumini ce. Sannan mace mai yara ƙanana da ba su iya yin addu'a ba, ya zama dole ta dinga yi musu addu'a na neman tsari tana shafe musu jikinsu ko da yaushe. Ba wai mace ta nuna son jiki ko ƙiwuya ba, in ji Innata ne. Tabbas maganar ki gaskiya ce ta ne. Babu yanda za a yi, ka saki baki baka son yin addu'a sannan kuma ka ce wani mummunan abu ba zai iya samun ka ba. Ko kuma ka yi tunanin wani abin cutarwa ba zai iya zuwa ya cutar da kai ba. Cewar Baba Labbo yana murmushi. Innata ne ta dube sa ta ce, ai ni yanzu lamarin duniya yana ban tsoro sosai ma kuwa. Yanzu sai ka ga mutum lafiya kalau, jibi a ce maka ya zama ma ya cin naman mutane yake yi ko take yi. Baba Labbo ya ce ƙwarai da gaske ma. Aikin ga yanzu idan da goma lafiyar ta kalau bai dace a ce na barta tana zaune ita kadai tana aikata abin da ta ga dama ba.
Saboda na ji an ce yanzu haka namiji ne ke shigowa cikin gidan yana taya ta kwana. To daga bacci tare da ƙato sai me zai faru? Sai iskanci da abin da ba a so shine zai biyo baya. Ab, ai iskanci yanzu ya zama ruwan dare da maita. Saboda yanzu yana da wuya ka ga wanda baya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ka ambata. Kaga kuwa sai dai mu dage da yin addu'a akan Allah Ubangiji ya kare mu da mugun ƙaddarori da kuma iyalanmu. In ji Innata ne cike da matuƙar sanyin jiki da nutsuwa. Baba Labbo ya ce, "Amin ya rabbi ta ne, lamarin mutane yanzu sai a hankali. Ai gwamma ta koyar da ni darasi a rayuwa. Idan ka ce ka fiye shiga abin da bai shafe ka ba, matsalolin rayuwa da mutum zai jefa kansa cikin wani hali." Mai gida kenan, wata rana kana bani mamaki sosai. A duk abin da ya shafi gwamma ya shafe ka, saboda ko ba komai, yayayenka ce, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ai babu laifi. Sannan kuwa ko kwatance za a yi dai, sai an ce diyar Mamman da Talatu, Mamman yayan Labbo, mijinta ne mai wake, kaga kuwa a nan hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba. Ka dai ƙyale ta ne saboda kai ma ta fi ƙarfinka ne, amma a ko ina aka je kai ne ya kamata ka riƙe ta a matsayinta na mareniya domin kai ne dolinta. Baba Labbo ya dariya ya ce, "Babu ƙarya a cikin maganan ki ne, shi yasa nake ƙara son ki, saboda kina da nutsuwa da hangen nesa. Allah Ubangiji ya yi miki albarka kuma ya bar mu tare." Inna Tani ta ji daɗin addu'arsa ƙwarai da gaske. Wani farin ciki da nishaɗi ne ke wanzuwa a cikin sassan jikinta gaba ɗaya. Ta yi murmushi ta ce, "Amin amin mai gidana." Firarsu suka ci gaba da yi mai daɗi da ma'ana sosai. Daga ganin yadda suke gudanar da rayuwar aurensu babu abin da suka nema suka rasa a cikin zamantakewarsu. Aliya ce matan Lawali zaune tana tankaɗen garin tuwo. Ga ɗiyarta nan gefe mai suna Hajara tana wasar ƙasa a gefe. Ita kuma uwar ta mayar da hankalinta ga cokon wurin aikinta. Can ba da jimawa ba sai ga sallamar Lawali ya shigo cikin gidan. Fuskarsa a murtuƙe babu alamun fara'a ko walwala, ana hango ɓacin rai a cikin ƙwayar idonsa. Aliya dai ta amsa masa sallamar cikin sanyin jiki. Ta kawo tabarma ta shimfiɗa masa cikin ladabi da girmamawa. Bayan ya zauna ne ta kawo masa ruwa mai sanyi cikin kofi, ya ɗauki ruwan ya sha, sannan ya yi ajiyan zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya miki albarka." Aliya ta yi murmushi ta ce, "Amin baban Hajara. Amma me yasa ka shigo cikin gidan cikin ɓacin rai? Har baka iya ɓoye ɓacin ranka kafin ka shigo cikin gida." Lawal ya ja dogon numfashi ya ce, "Ke dai bari Aliya, abin ne akwai matuƙar ɓacin rai da ban takaici. Wai ni ne zan je wurin yaya gwamma in ba da shawara akan abin da take aikatawa bai dace ba, shine ta kama yin faɗa da cin mutunci, abin babu daɗin ji ballanta na sauraro." Ayya, baban Hajara, haƙuri za ka yi, domin ko babu komai, ita ce sama da kai, kuma yayarka ce, kai ne ya zama dole kai mata biyayya, kuma shari'a ai tana hannun Allah. Da kaɗan kaɗan sai kaga ita ma ta daina yin abubuwan take yi, in ji Aliya cike da matuƙar lallashi da ladabi. Lawal ya nisa ya ce, "Aliya kenan, baki san ainihin halayyar yaya gwamma ba. Mace ce mai matuƙar taurin kai da tsatsauran ra'ayi, kuma duk abin da ta saka a gaba komai rashin kyawunsa ba za ta daina ba. Yanzu ma bari in sanar da ke gaskiyar lamari. Mai gari ya ce idan aka kama mayu a kashe su, sannan Umar dan Sale mafarauci yawon neman ta yake ruwa a jallo. Saboda ita ce ta kashe masa iyayensa da yayan babansa, ta cinye naman su, ni kuma ina jiye mata mummunan ƙarshe da mugun hukunci." Aliya ta ce, Amma kan wannan hukuncin yayi tsauri da yawa gaskiya, ana kama mutum kenan sai a kashe sa? To ka ci gaba da haƙuri, kana zuwa kana ƙara lallashin yayi gwamma har ta daina maita kafin hukuncin mai gari ya hau kanta a kashe ta. Kaga za a bar mana abun gori a gari kenan. Ga surutu, gulmace-gulmace da munafurcin mutane duk akan hakan. Abun gori da surutu na nawa kuma, saboda ni idan na fita waje, har nuna ni ake yi ana zinɗe na da nuna cewa ga ƙanin gwamma mai ya can tafe. Wasu har guduna suke yi wai saboda ba su yarda cewa ni ɗin ba maye ba ne, domin innar mu wai gadon maita ta bar mana. Cewar Lawali cike da matuƙar takaici yadda rayuwar gwamma ke tafiya tana cin naman mutane da aljanu. Aliya ta ce, "Haƙuri za ka ƙara yi, ai mutane iyawa da su sai Allah, sannan ya zama dole ka toshe kunnuwanka daga jita-jitan mutane da tseguminsu. Saboda haka ka daina damuwa akan anti ko ance, da ma dai duk wani surutun mutane duk ka daina damuwa akan sa. Idan ban yi haƙuri ba, me zan yi musu? Ke da Allah Ubangiji ya sauwaƙe kawai, ya sa mu dace," in ji Lawali. Aliya ta ce, "Amin baban Hajara, Allah Ubangiji ya sanyaya maka zuciyarka." Aliya ta ci gaba da yi masa kalamai masu daɗi, sannan kuma ta ƙara nuna masa muhimmancin haƙuri da juriya akan zamantakewar rayuwar duniya. Ta dinga lular da shi akan ya dinga toshe kunnuwansa daga jita-jitan mutane. Allah Ubangiji ya ba wa kowa abokin rayuwa na gari. Bayan shekara 4, abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da kama sauran mayu da suka addabi rayuwar mutanen gari suna kashewa. Umar ya kama mayu kusan 20 yana kashewa a cikin wannan shekaru da suka wuce. Ya yi yayya kama shahararriyar mayya, amma ya kasa domin gwamma ta kasa kamuwa a wajensa. Ita yanzu ta ƙara shahara da gunguma a harkar maita.
Duk wanda take so take kwaɗayin namansa, kamewa kawai take yi. Duk da yake Lawali ya yi zuwa kusan 10 yana yi mata nasiha akan ta daina maita. Amma wanda ya yi nisa baya jin kira, sai da ta ci masa mutunci ta zage sa. Zuwan da ya yi na 10 ta yi masa kashedi da in ya ƙara tahowa gidanta da sunan wa'azi, sai ta kashe sa, ta cinye namansa, ya bar ganin uwarsa ɗaya ubansu ɗaya. Jin ta faɗi hakan yasa dole Lawali ya sha kafafunsa ya musu linzami, ya daina zuwa kwata-kwata saboda ya san duk abin da gwamnati ce tana yi, to tabbas za ta yi. Za ta iya aikatawa domin ya san halinta ba ta da tsoro, tana da cikakkiyar zuciya. To a cikin waɗannan shekarun ne gwamma ta haifi ‘yan biyu, mace da namiji, da Sule saurayinta. Namijin sunansa Hassan, macen kuma sunanta Suhaila. Bayan yaran sun fara girma da tasawa, ta ga ai amfanin Sule ya ƙare ko babu komai ta gama moransa. Gashi ta ga yanzu shi ma har nasiha da ‘yar wa'azi yake yi mata akan ta daina maita. To ita kuma da mutum ya dame ta akan ta daina maita, gara ya haure shi da wandon leda. Ganin da ta yi, Sule yana neman ya takura rayuwarta, yasa dole ta kame masa kurwa ta mayar da ita zakara. A ranar ne ta yanka zakaran, ta cinye abinta, ta sha ruwa, ta yi gyatsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya raba mu da aikata masha'a da kuma biye wa son zuciya. Aka waye gari, Sule ya mutu, abin kaman almara. Aka yi masa wanka aka kai sa makwancinsa na gaskiya. Allahu akbar, duniya ba matabbata ba ce, duniya mai cike da bakin ciki da kuncin rayuwa. Gwamma ta ci gaba da gudanar da rayuwanta cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Tare da kula da yaranta cikin matuƙar ƙaunarsu, ba ta son ko ƙuda ya taɓa su. Idan da son ranta ne, babu abin da take so ya taɓa yaran nata saboda tana ƙaunarsu fiye da yadda take ƙaunar kanta. Duk duniya babu abin da take ƙauna sama da wa'innan yaran nata da ta haifa guda biyu. Ita dai ci gaba da cin naman mutanen da aljanu kawai take yi. Wata rana ta mayar da kurwan mutum zakara ko rago ta je can wani gari ta saida inda ba a santa ba. Tana samun kuɗinta cikin wayo da 'yan dabaru, haka da take samun kuɗi tana ciyar da yaranta. To a haka ne take samun 'yan kuɗaɗe tana kashewa tana kula da su Hassan. Hakan dai take gudanar da rayuwanta cikin gidan da maitarta. Lawal kuwa ganin irin wulakanci da koran karen da gumma ta yi masa ya watsar da ita gaba ɗaya ya fita harkanta. Saboda ya san tunda ta buɗi baki ta ce za ta kashe sa, to tana iya kashe sa a banza da wofi, ya bar yaransa da matansa cikin kunci da tsananin maraici. Baba Labba ne dama ya tsorace game da lamarin Gwamma Mayya, domin tun lokacin da ya je domin ya dada ita gidansa ta rikida ta koma macijiya ta kore sa, to tun daga wannan lokacin bai sake giftawa ko ta kofan gidan ba. Ballantana kuma ya je ya shiga cikin gidan, kun san yadda Baba Labba yake da masifan tsoron mutuwa da mayu. Umaru mafarauci dai yana nan yana ci gaba da bibiyar duk wani motsin Gwamma, sannan duk inda ta je yana hankalce da ita. Yana kallanta, babu inda za ta je ko ta yi wani motsi da ba akan idon Umaru ba. Ya damu sosai da yadda take azabtar da mutane da cin naman su, amma ya gagara kama ta. Shi yasa dole wata rana yayi zaune ya tagumi da bakin cikin rashin kama Gwamma, domin zalunci da cin naman mutanen da ke karuwa yake yi, ba ta tunanin abin da zai je ya dawo a rayuwanta, ba ta tunanin ai wata rana dubunta zai iya cika. Ba ta tunanin wata rana za ta bar duniyan baki ɗaya ta je can ta girbi abin da ta shuka. Ita dai Gwamma ga ta nan dai kamar ba mutum ba, zuciyar nan babu ɗigon imani ko tausayi. Ta ƙeƙashe zuciyarta daga barin tsoron kowa, ba ta gudun abin da zai faru. Ba ta tunanin kamar yadda aka kama sauran mayu ‘yan uwanta, to ita ma ana iya kama ta. Mutanen gari kuwa kowa ya shiga taitayinsa saboda kada su afka cikin tarkon Gwamma Mayya. Kowanne daga cikinsu ya tashi tsaye tare da dagewa da yawan addu'o'i na Ubangiji Allah ya kawo masa ƙarshen zaluncin Gwamma, domin sun san Umaru yana iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya kama ta, amma abin ya ci tara, ya kasa kama ta saboda yana take da ƙarfin sihiri da gunguma cikin harkar maitanta. Kun san ta zarce mahaifiyarta Ina Talatu wurin shahara da bunƙasa, domin ita har aljanu tsoron da suke ji, ballantana bil adama. Ba ta shakkun tunkaran kama kurwan kowa a cikin garin Gumi, Umaru kawai take ɗan tsoro. Shi Umaru tana ɗan tsoronsa domin kada wata ranar dubunta ya cika ya cafke ta. Umaru ne ya yi zaune ya yi tagumi cikin matuƙar baƙin ciki da damuwar rashin kama Gwamma, ya rasa yadda zai iya kama ta. Salma ce ta janye hannun Umaru daga yin tagumin da ya yi, sannan ta dube su ta ce, "Lafiya baban Husna, kana tagumi. Ka daina sa wa kanka damuwa don Allah." Umaru ya ɗauko da idanunsa da suka yi jawur saboda damuwa, ya ce, "Salma, ina cikin damuwa. Wai a ce wani ta yi sanadiyar mutuwan iyayena da Baba Labaran na kasa kama ta? Sai yawo take da hankalina ta mayar da ni kamar mahaukaci ko mara sa'a a rayuwa." Salma ta dube sa cike da matuƙar tausayawa da ƙauna matuƙa ta ce, "Haba farin cikin rayuwata, me yasa zaka damar da kanka akan abin da koyaushe kowane lokaci kana iya kama ta? Kai baka san komai yana da lokaci da kaddara ba? Idan Gwamma ce zaka kama ta, duk ta gama guje-gujenta da ɓoye-ɓoyenta sai dubunta ya cika. Ni ba haka na so ba. So na yi in kama ta yanzu in gana mata azaba, sannan daga baya in kashe ta kamar yadda ta kashe min iyayena." Cewar Umaru dan Sale mafarauci. Salma ta ce, "Ka yi haƙuri mai gidana, za ka ɗauki fansan jinin mahaifanka, kuma ka daina saka damuwa da tunanin abin da ba na damuwa ba.
Ni na san komai daren daɗewa za ka kama Gwamma ka kashe ta har lahira. Lokaci yana nan zuwa, ka daina damuwa, ka ji mijina? Umaru ya ce, to babu damuwa Ummu Husna, zan daina saka damuwa a zuciyata. Da kan yafi baban Husna, ka saki zuciyanka, komai yana da lokaci, zai zo ya wuce kaman ba a yi ba. Ta faɗi hakan cike da rarrashin mijin nata. Umaru ya ce tabbas haka ne, gaskiya ne magananki. Salma ta ci gaba da bashi maganganu masu sanyi da kuma lallashi. Akan ya ci gaba da haƙuri, a kowane lokaci zai iya kama Gwamma insha Allah. Bayan shekaru 10 ne, lokacin ne su Hassan suka girma, suna da shekaru 23. Suhaila ta samu miji mai ƙaunanta tsakani da Allah ya aure ta. Amma sai da aka kafta tashin hankali da bala'i da iya Gwamma domin nunawa ta yi ba za ta aurar da Suhaila ga Salihu ba. Ba za ta bawa da auren Suhaila ga Salihu ba, shi kuma da ke yana son ta ita ma tana son sa, ta ce sai ta aure shi. Babu irin kashi da zagin da Suhaila bata sha ba akan sana take yi wa Salihu, saboda ita Gwamma so take ta gaje ta a maita. Ita kuma ta ƙi bin umarninta domin bata ga wata riba da mayu suke samu ba idan sun zama mayu. Ganin irin hakan ne ya sa shi ma Hassan ya biɗi kuɗin aurensa ya fara kasuwanci. Ya nemi yarinya mai suna Aisha 'yar makwabcinsu ya aure ta. Sannan ya kwashi matarsa ya samu wani gida madaidaici ya saya suka shige ciki shi da matansa hankali kwance. Iya Gwamma ganin yaranta sun watse sun barta akan bala'inta da masifarta. Rana guda ta kama zagin su tare da tsine musu albarka, su kuma suna can gidajensu ba su san ma abin da yake faruwa ba. To da yake bata da riko a rayuwanta, nan da nan ta fita harkan yaran nata tare da cigaba da cin naman mutane da na aljanu, babu tsoro ko kaɗan a cikin zuciyarta. Ci gaban labari. Mama Sa'ima da Alhaji Suleiman ganin yawon Maryam yayi yawa, dole yasa uwar take saka wa ‘yarta idanu, ta hana ta yawo, ba ta zuwa ko ina sai makaranta. Saboda gudun kada mayu su kama ta, ba su san sun riga sun yi faɗa da iya Gwamma, kazo gumman mai yara ta addabi rayuwar mutane shekara da shekaru ba. Umar ya kasa kama ta, alamar sai ta ci zamaninta, shi dai bai haƙura ba, yana nan yana bibiyar rayuwanta, kuma ya san yanzu yaranta duk sun gudu sun barta. Saboda mummunan ɗabi'a da take aikatawa, wato yin maita da rikide-rikide da tsafi-tsafin da take yi wanda ba shi da kyau a addinin Musulunci. Mama Sa'ima ne zaune tana tsintar ƙasa a cikin shinkafa. Mubarak yana zaune gefenta yana taya ta suna fira cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. A lokacin ne Mubarak ya dubi Mama Sa'ima ya ce, "Amma yau ana zafi sosai a garin nan. Baba yana can kasuwa kuma gashi akwai rana sosai." Zafi ai lokacinsa ne Mubarak, fita kasuwa ya zama dole ga Alhaji, saboda kaga yanzu idan bai fita ba, masu tsaron shagon ba kowanne ke da amana ba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu suke da amana da gaskiya, cewar Mama Sa'ima. Mubarak ya ce, ai Alhaji yana da haƙuri da jimriya da zama da mutane. Musamman idan mutum ya samu masu tsaron shagon marasa gaskiya sai ya kai zuciyarsa nesa ko dai ya kore su. Mama Sa'ima ta yi murmushi ta ce, ai zaman duniya iyawa ne, gaskiya idan baka iya zama da mutane ba sai zaman ya gagare ka da mutane. Mutum yanzu yana faɗa da mutane kowa sai ya tsane sa. Ai rayuwar da kake gani gaba ɗaya yanzu sai mutum ya yi haƙuri da kuma jimriya da rayuwa cikin mutane. Haka ne gaskiya mama. Ni abin da yake bani tsoro da takaici shine yadda zamanin namu ya lalace, kowa ka gani ya zama maye ko mayya saboda tsananin kwaɗayi da son abin duniya da dogon buri. Ni abin yana ci min tuwo a ƙwarya, ban san yadda abubuwa suke faruwa ba, cewar Mubarak cike da jimamin abin da yake faruwa a cikin garin. Mama Sa'ima ta yi murmushi ta ja numfashi ta ce, ai al'amarin mayu sai addu'a saboda ya fi ƙarfin al'umma, saboda haka ko ni abin yana damuna babu yanda za mu yi ne sai haƙuri akan lamarin mayu. Sai addu'a da neman tsari daga sharrinsu kawai. Mubarak ya ce, Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin masu sharri a cikin mutane da aljanu. Amin ya rabbi, in ji Mubarak. Bayan kwana biyu, bayan faruwar wani al'amari tsakanin iya Gwamma da su Fatima na rashin mutuncin da Fadila ta yi wa iya Gwamma, sai ya zama iyayen su Fatima sun hana musu zuwa ko ina kamar yadda aka hana Maryam. Domin a ranar da suka kama yi su Fadila faɗa kamar za su doke su. Da yake Fatima tana da tsoro sosai, shine ta sanar da su irin abin da ya haɗa su da iya Gwamma kafin ta aike su. Da kuma rashin kunyar da Fadila ta yi mata, duk sai da ta gaya musu komai da komai babu abin da ta ɓoye musu. To aiko sun sha faɗa sosai a ranar akan rashin kunyar da Fadila ta yi wa iya Gwamma, kamar a ba su kashi. Saboda abin da Fadilan ta yi. Fadil yayan Fadila kamar ya bata kashi akan rashin kunyar da Fadila ta yi wa iya Gwamma da kuma tsiwarta. Amma iyayensu mata suka hana ya buge ta saboda sun san bugu baya horar da yara. Sai dai addu'a da yawan jama yaro kunne. To wannan magana dai a nan tsakaninsu iyaye mata suka bar magana. Ba su sanar da iyaye mazan ba saboda sun san su ne da laifi, sannan su mazajen za su yi faɗa ne. Sun san ko sun faɗa su ne mazan za su yi wa faɗa. Kun san an ce laifin ɗa baya wuce mahaifiyarsa. Ana nan dai kwatsam, Fadila da Fatima rashin lafiya ya kama su kusan a tare. Ita Fatima amai da zawo ne take yi, duk ta rame ta yi baki sannan ta fige babu kyawun gani. Ita kuma Fadila ciwon zazzaɓi ne da ciwon kai ya kama ta, sannan ga wasu ƙananan ƙuraje nan sun fara fitowa a jikinta. Ciwon ya yi matuƙar ramar da ita, ya sa ta fita hayyacinta ƙwarai da gaske. Iyayen hankalinsu ya yi ƙololuwan tashi sosai, babu abin da suke sai kukan zuci da na zahiri, ga baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwa.
To masu sauraro, zan dakata a nan gurin, sai mu haɗu a kashi na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Na gode da ƙarfin gwiwar kuke ƙara bani kullum na wajen commenting, liking da kuma sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ina muku fatan alkhairi baki ɗaya, ina kuma matuƙar godiya sosai sosai. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.